Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Jalila, wanda autan mama ce ta rubuta mana shi, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana sharing, sannan ku mana comment. Jalila kashi na 27. Sai da shagon ya rame sannan suka biya suka fito da kayan kamar waɗanda za su buɗe shago. Daga nan suka nufi Kwari. Faruku ne da kanshi ya zaɓo mata tun daga kan lace, atamfa, shadda, material, abayoyi, kayan kanti, abubuwan ma ba za su lissafu ba. Kuɗin Faruk sai da ya girgiza, amma ko a jikin shi, don ya san zai mai da ninkin su. A gidan Umar suka fara jera kayan, akwatunan biyar sun cika. A nan aka bar kayan bayan sun gama jerawa, kowannensu ya gaji sosai, kuma zuwa gobe za su koma don ci gaba daga inda suka tsaya. Yana dawowa gida ya ci abinci, ya yi wanka, ya kwanta. Yana so ya ga Jalila amma gajiya ta hana shi, haka ya haƙura ya kwanta. Washe gari ma haka suka yi ni a kasuwa, kuma suna sa ran zuwa gobe za su koma za su gama komai. Hakan ce kuwa ta kasance, don sun gama komai, akwatunan su sun cika tab, don da ƙyar ake zuge su. Sarƙar gold guda biyu ya saka mata. Ranar Talata ya kai wa Ammi akwatuna, ita da Mama Zainab suka sa albarka. Sannan yau Laraba za a kai wa Hajiya Mama, wadda ita ce uwar amarya. Ƙarfe 2 na rana Mama Zainab da Ammi da wasu daga cikin friends ɗinsu suka ɗauki lefe aka nufi flat ɗin Hajiya Mama a mota. Dama ta san da zuwan su. Jalila na ɗaki tana jin su da ƙawayen Hajiya Maman da 'yan uwan ubanta, sai santin lefen suke. Sun ci sun sha, sannan Hajiya Mama ta miƙa wa Ammi cek ɗin miliyan 1 da Daddy ya yi signing. Sannan ta ce, sannan ta ɗauko nata cek ɗin na da 500,000 ta sake ba ta. A nuna halin girma sosai duk da an nuna halin girma sosai, duk da kowa ya san kowa. A haka dai aka watse, kowa na tofa albarkacin bakinsa. Da daddare Faruk ya zo, a cewar shi ya zo zance ne. Hajiya Mama sai tsokan shi take. Jalila kuwa tunda aka kawo lefen ta ki fitowa falo har yanzu. A kwance Hajiya Mama ta tarar da ita ta ɗora Little Jalil a cikin ta yana bacci, ita kuma tana danna waya. "Sai ki tafi ki gyara, yana falo yana jiran ki." Daga haka Hajiya Mama ta fita ta barta da turo baki. Fuskata kawai ta wanko ta goge da towel, ta saka dogon hijabinta na sallah, ta ɗauki Little Jalil suka fito daga ɗakin. Kujerar da ke nesa da shi ta zauna tana sata kallon akwatunan lefen ta da ke gefe can gefe daban. Haka ake tarbar bako? Ba gaisuwa ba, ya hanya, ba ruwa, ba lemu, ballantana abinci. Murmushi kaɗan ta yi a zuciyarta ta ce lallai ma, amma a fili ta ɗan kalle shi ta ce, "Ina yini? Sai da na roƙa Jalil ya yi bacci ne?" Bata ce komai ba, ta tashi ta miƙa masa Little Jalil. Sannan ta nufi kicin ta ɗauko tray ta jero masa lemuka da ruwa da sannan da cup. Kallon tray ɗin yayi, ya kalle ta ya ce, "Abincin fa?" Harara ta watsa masa, ta juyar da kanta ta ce, "Babu." "Shikenan, bari in na tashi na je na ɗiba da kaina." Daga haka ya ajiye Little Jalil ya nufi dining, ya buɗe warmer ɗin ya ɗibi abin da zai ɗiba, ya rufe, ya dawo ya zauna ya fara ci yana korawa da lemu. "A gidan surukanka kake fa," ta faɗa tana kallon yadda yake zuba loma. Murmushi ya kalle ta ce, "Ai ba sa nan, daga ni sai ke, kuma kin san ba kunyar ki nake ji ba ko?" Bata ce masa komai ba har ya gama, ta kwashe kayan ta kai dining. Hammar ƙarya ta fara yi tana ɓata fuska, ta kalle shi, "Bacci nake ji fa." "Okay, magana zami ba mai yawa ba, sai ki je ki kwanta. Ina fatan kayan sun miki ko?" Sun kuyar da kanta ƙasa ta yi sannan ta ce, "Sun yi sosai, Allah ya ƙara buɗi, na gode." Murmushi yana kallon 'yan yatsunta da take wasa da su ya ce, "To alhamdulillah, su Ammi sun ce za su yi Mother's evening. Ni da Umar da sauran abokaina za mu yi reception bayan ɗaurin aure, sannan da daddare za mu yi dinner har da ku da su Ammi. Idan za ki wani abu sai ki faɗa, ina jinki." Cikin sanyin murya ta ce, "Ni babu abin da zan yi, hakan ma yayi." "Kina nufin babu wani abu da zaki ke da ƙawayenki?" "Bani da ƙawaye, sai dai Sai dai waɗanda muke mutunci. Ina tunanin kawai ba sai na yi wani abun ba. Shikenan, to ki turo min da account details ɗinki, zan turo miki da kuɗi idan kina da buƙatar wani abun. Shikenan damuwa, shikenan, ba damuwa, Allah ya ƙara buɗe. Amin, ya faɗa yana shafa tafin kafar Little Jalil. Shiru ne ya ɗan ratsa wajen. Tashi yayi yana kallon ta yace, "Ki je ki kwanta. Daddy ya ce a satin da zan koma UK za a ɗaura auren." Can ƙasan makogwaronta ta ce, "Allah ya kai mu." Washe gari Hajiya Mama ta tashi hankalinta sosai a kan bikin, don ita gani take a lokacin yayi kaɗan. Odan kayan kicin ta yi daga ƙasar waje wanda ta narka dukiyarta sosai a kai. Ji take kamar Jalila ba ta taɓa yin aure ba, gani take kamar wanda ne aurenta na fari. Da yamma mai gyaran jikin da Maman Zainab ta ɗauko ta zo ta fara aikinta. A rana ɗaya da aka yi sai da Jalila ta canza sosai, kuma kullum haka za a yi har sai an fara biki. Za a tsayar ranar ɗaurin aure da yamma a yi mata na ƙarshe. Kwata-kwata ba sa haɗuwa da Faruk tunda aka fara gyaran jiki, kuma wannan umarnin Hajiya Mama ne. Kayan fitar biki akwati guda da kit Daddy ya yo mata. Duk sarƙoƙin da za ta yi fitar biki da su gold ne. Takanas ta je har ɗakin sa ta yi mashi godiya don ba ta yi tsammanin hakan ba. Ƙarfe 12, kwana 12 da suka rage na ɗaurin aure, kayan da Hajiya Mama ta yi oda har sun iso. Haka ma na su Ammi. Sosai Jalilan ta samu kaya kamar mai shirin buɗe shago a Sabon Gari. Kayan gado seti huɗu, Daddy biyu, mahaifinta biyu. Kujeru da sauran kayan falo ma haka suka haɗu suka yi mata. Suna zaune a falo ita da mai mata gyaran jiki tana haɗa kayayyakin da za ta yi mata amfani da shi. Faruk ya shigo. Bakin shi ɗauke da sallama, matar ce kawai ta amsa, amma Jalila ji ta yi kamar ta nutse ƙasa saboda ga ita sai bathrobe da yake ɗaure take duk kafafuwanta a waje suke, sai glowing suke. Tun daga forehead ɗinta ya fara kallonta sai da ya zo fuskar ta, sannan ya dakata yana haɗe wani abu. "Ina Hajiya Mama?" ya faɗa cikin wata irin murya yana kallon Jalilan da kanta ke ƙasa. "Ta fita tun ɗazu." Sakon kansa ya yi da ƙasa, tafiya ya samu waje ya zauna. Matar kuwa ko ba a faɗa ba ta san shine ango, yanda ta ga Jalilan na ta sinsinna kai. Haka yasa ta tashi ta basu waje. Tasowa ya dawo kusa da Jalilan yana kallon kafarta. "Duk wannan gyaran ni ake wa ko?" Rintse idanunta ta yi don jin sautin muryar shi take har cikin kanta. "Kin ƙara kyau sosai, amma ya kamata a yi min adalci, kar na fara zauciya tun yanzu." Bata ce komai ba don bata jin za ta iya furta wata kalma. A hankali ya sa hannu ya ɗago fuskar ta da ke ta glowing kamar a sace ta. Tun daga kan girarta har zuwa lips ɗinta ya bi da kallo. Kwance fuskar ta ta Ƙwace fuskar ta yi tana son ta tashi, amma ba ta so ya bi ta da kallo. Wuyanta ya fara shinshinawa. Daddaɗan ƙamshin da take yi ya fara sauya masa yanayi. Hannun shi ya ɗora akan nata ya fara shafawa a hankali don sosai taushin hannun ya tashi nashi. Ture shi ta yi don ganin baya cikin sense ɗin shi. Tana kauda kai gefe tana yamutsa fuska. Tashi ya da sauri yana ciro envelope ɗin da ke jikin aljihun shi ya ajiye mata. Muryar shi na cracking ya ce, "Katin ki ne da na Hajiya Mama." Daga haka ya fice, ta bi bayan shi da kallo. Zuciyarta na buga. Mai gyaran jiki ta kira ta ci gaba da abin da take yi. Sannan suka nufi ɗaki aka fara gyara ta. Kwana 11 da suka rage, misalin ƙarfe 3 na yammacin ranar, Jalila ta shirya cikin doguwar riga da dogon hijab har ƙasa ta nufi gidan Salman, amma bata sanar da kowa ba don ta san ba za a bar ta ba. Da Hajiya Mama ta ganta sai ce mata ta yi aiki ne ya taso a ofis. Lokacin da ta isa gidan Salman baya nan, Mufida kawai ta tarar tare da wata mata da za ta girmi Mufida da kaɗan. "Ni fa ƙamshin amare na ji kina yi, Jalila, ko dai har lokacin yayi Salman bai faɗa min ba?" Mufida ta faɗa tana ajiye mata lemu da ruwa da kuma kwaf. "Karki damu, ai yanzu kin sani. Kin ga sauri fa nake, bana so ya zo ya tarar da ni gidan nan." Ta ƙarashe magana tana kallon fuskar Mufida da ke yaƙe. Katuna uku ta ciro a jakarta masu kyau sosai ta miƙa wa Mufida. Hannun Mufida na rawa ta karɓa tana ƙoƙarin ɓoye damuwar fuskarta. "Gashi nan, wannan na event ne da za a yi bayan ɗaurin aure ke da shi, da kuma wannan baƙuwar taki." Ta faɗa tana nuna matar. Murmushi matar ta yi ta ce, "Sajida sunana, ni matar Aliyu ce." Murmushi Jalila ce ta ce, "Okay." Jakarta ta kuma buɗewa ta ciro wasu katunan ta ce, "Wannan kuma na reception ne, ki bawa Salman ɗaya, ɗayan kuma ki bawa Sajida ta bawa mijinta." Mufida ji ta yake kamar ta daka tsalle ta runguma Jalila don murna. Ummi ma za ta je Mother's Evening da don na san mama ta bata katin. "Bari na tafi," Jalila ta faɗa tana miƙewa tsaye. Su ma miƙewar suka yi. Mufida bakinta a washe har bakin ƙofa falo suka rakota suna mata Allah ya sanya alkhairi. Tana fita Mufida ta daka tsalle ta runguma Sajida tana ihun murna. Murmushi Sajidan ta ce, "Kin ga riba haƙuri ko? Da yanzu kin tada jijiyar wuya, maybe da yayi fushi ya sake ki, kin ga da kika yi haƙuri kuma gashi nan komai ya zo ƙarshe." Kasa magana Mufidan ta yi saboda murna. Jalila kuwa reverse ta yi, mai gadi ya buɗe mata gate ta fita tana murmushi. Salman ya hango motar ta, maimakon ya shiga gida sai ya bi bayanta ya ƙara speed. Ya sha gabanta, wani wawan burki ta ja tana addu'a a ranta. Bata hango mutumin ciki amma ta san wannan motar Salman ce. Bata fito ba kamar yadda shi ma bai fito ba. Reverse ta fara yi don ganin yana son bata mata lokaci, shi ma reverse din yayi, ita tana baya shi yana ba gaba, fuskokin motocinsu suna kallon kallon juna. Tsayar da motar ta yi ta kashe ta fito, bala'i na cinta, shi ma fitowar yayi ya iso inda take, idanun shi a kanta. Ji ta yi ta kasa cewa komai dan sosai ya cika mata ido. "Jalila, dan Allah kaki man haka." Harara ta watsa masa ta ce, "Me zan maka? Don Allah ka ɗauke motarka a hanya na wuce." Matsowa ya kuma yi yana ne yana kallanta da idanun shi da suka kakkace suka ja. Ya ce, "Jalila, ba zan yarda nin kuma rasa ki ba, ba zan yi wannan gangancin kuma ba. Kin sani ina son ki tun yarinta ta, me yasa zaki guje ni lokaci ɗaya? Na san ke ma har yanzu kina so na. Dan Allah Jalila," ya faɗa yana durƙusa a ƙasa bisa gwiwoyin shi. Da sauri ta juya za ta shige motar ta. Ya tashi da sauri ya janyo ta jikin shi. Idanunta ta buɗe tana ƙoƙarin ture shi, amma ya gyaɗa mata, ya gwada mata ƙarfin mace da namiji ba ɗaya ba ne. Gidajen wajen ya kalla, gashi gari ma har ya fara duhu don har an kira magarba. Motar shi ya ja ta ya sa ta ciki, shi ma ya shiga. "Me haka?" ta faɗa da ƙarfi. Abu ya hura mata ta ɗauke numfashi, amma tuni hodar ta isa zuwa lungs ɗinta, tun daga nan bata ƙara sanin inda take ba. Waya yayi na kusan minti 4 sannan ya katse. Yana tsaye a wajen wani ya zo ya ɗauki motar Jalila. Kufe kan shi ya zuciyar shi tana masa wani irin anya wannan decision ɗin da ya yanke yayi daidai kuwa? Ya fi minti 20 yana tunani, daga bisani ya tada motar ya bar layin bayan ya yanke shawarar cewa hakan da ya yi shine daidai don baya jin zai iya rabuwa rayuwa babu Jalila. Hanyar barin gari ya ɗauka. Ni kuwa na ce kai ganganci gaskiya, babban ganganci. Ina masoyan Salman, kuna jin gangancin da ya ko? Amma bari mu bi shi mu ji ya za a ƙare. A hankali ta fara buɗe idanuwanta dishi dishi ta fara gani, daga baya kuma idanunta suka buɗe sosai. Kanta ta ji ya sara mata. Da sauri ta rufe idanunta na 'yan mintuna sannan ta buɗe su akan Salman da ya tsuguna gabanta. A hankali abin da ya faru ya fara dawo mata. Zumbur ta miƙe daga kan gadon tana kallon haɗaɗɗen ɗakin da suke ciki. "Me nake yi a nan?" ta faɗa tana watsa masa wani mugun kallo. Tashi ya tsaye ya juya mata baya ya ce, "Ba zan taɓa bari ki aure shi ba Mira. Na bi ki a hankali. Na maki alkawari zan baki duk abin da kike so idan kika saki ranki, kuma ne miki alkawarin ba zan taɓa ki ba ballantana ta kai ni ga aikata wani abu gare ki. Abu ɗaya nake so da ke, ina so ki amince da kanki zaki aure ni. Ki sanar da daɗin ku kin fasa auren shi. If not," ya juyo da yana zuba mata rinannun idanun shi, "I will make sure kin yi biyu babu. Ba za ki aure shi ba, sannan za ki koma wa iyayenki da ciki na ko kuma da ɗana ko ƴata." Wani banzan kallo take watsa masa sannan ta tashi daga kan gadon, kanta na sarawa ta ƙaraso inda yake. Wani tunani ne ya zo mata kanta kawai sai ta faɗa jikin shi tana sakin wani irin kuka. Gaba ɗaya Salman ya rikice, ita kuma ƙara sautin kukan take. Da ƙyar ya cire ta a jikin shi ya zaunar da ita akan gadon yana, "Shi kenan, na ji abin da ka ce, amma ina son cin abinci, yunwa nake ji." "Okay, dai na kuka, bari na je na samo miki abin da zaki ci." Daga haka ya fita a ɗakin yana waigenta. Yana fita ta ce ta sa makullin a ƙofar sannan ta ciro wayar shi da ta zare ɗazun bai ji ba.
Da password a jikin wayar. Ji ta yi kamar ta rusa ihu. Sunanta ta fara gwadawa amma bai yi ba, sai ta sa sunan shi, shi ma bai yi ba. Tana sa Arif sai ya buɗe. Jin ana taɓa ƙofa ya sa wayar a silent, ta tura a ƙarƙashin filo. Wata mata ce ta shigo ɗauke da tire tana yi wa Jalila murmushi. Ya ke Jalila ta yi tana kallon matar. "Ina yake?" Jalila ta faɗa tana kallon matar. "Ai ya koma Kano." Zaro idanu Jalilan ta yi a ranta tana cewa, kenan nan ba Kano ba ne. Amma a fili sai ta kawar da mamakinta, ta kalli matar za ta iya haifarta ta ce, "Da daddaren nan?" Bai buɗe abincin matar ta fara yi tana murmushi ta ce, "Ai kin san tsakanin Kano da Katsina nisan ba wani mai yawa ba ne. Kusan kullum sai ya zo nan ɗin, ni ɗin kamar uwa nake a wajen shi. Ya taimaka wa ɗana ne akan abubuwan rayuwa kasancewar shi maraya, kuma an yi mana karfa-karfa akan dukiyar mahaifin yarona. Wajen kwana ma sai da ya gagare mu. Kin gan shi yaron kirki, shi ya mana wannan gidan kuma yake kula da mu. Na ɗauka ma kin san da zancen tun da ke ɗin matarsa ce." Ta ƙarashe magana tana ajiyewa Jalila plate ɗin abincin da ta zuba. Lallai. Karɓar plate ɗin Jalila ta yi tana yaƙe kuma tana mamakin ƙaryar da Salman ya gandara na cewa ita ɗin matar shi ce. "Ai fa kin yi sa'ar miji yan nan. Gashi sai ƙamshin amare kike. Allah ya ba da zuri'a ta gari." Matar ta faɗa tana kallon Jalilan. Washe baki Jalila ta yi tana yaƙe ta fara ya fitar abincin. Matar ta ƙara cewa, "Kin ga Halifa na ma yana can Abuja yana karatu, kuma duk Salmanin ke biya. Kai Allah sarki, yaron albarka, uwar shi ta yi sa'an haihuwa." Sai kuma ta kunce zaninta ta fara sharshe hawaye. Ajiye abincin Jalilan ta yi ta haurar rashin matar sai kusan 12 na dare sannan suka kwanta tare. A can Kano kuwa gaba ɗaya hankalinsu ya tashi, musamman ma da suka ga motar Jalila amma ba ita. Hajiya Mama ta zama kamar mara lafiya, Mama Zainab kuwa kukan zuci take, Ammi ce kawai mai rarrashin su. Faruk kyam ba a gama don hankalin shi ya fi na kowa tashi. Faruk kam ba a magana saboda hankalin shi ya fi na kowa tashi. Har kamfaninta da shagunanta ya je, amma aka sanar masa da cewa yau ko aiki bata zo ba. Me hakan ke nufi? Ta cewa Hajiya Mama za ta aiki, za ta je, sannan an ce ba ta zo wajen aikin ba. Ga wayarta ba ta shiga, motar ta da aka shigar cikin gida ya buɗe ya fara dudubawa. Farar takarda ya gani cikin jakarta da ya zazzage, da sauri ya warware ya fara karantawa. Karantawa tsaki ya ja na ya ninke takardar don bata da amfani. Fitowa ya karasa cikin gidan. Haka har dare yayi suna sa ran dawowarta. Faruk yana riƙe da wayar shi ko zai ga kiranta, amma shiru. Da yake always tana data ɗin shi a kunne take, sai sako ya shigo masa da bakuwar namba. Da sauri ya buɗe ya fara karanta. Hajiya Mama ce ta fisge wani ganin ya koma ya jingina da kujera, ya rintsa idanun shi ya ɗora hannun shi akan shi. "Yaya Faruk, I'm sorry. Amma ba zan iya auren ka ba, and ba zan iya kallon idanunka da na 'yan uwanka ba. Da na 'yan uwanmu ba, bana na ce bana son ka ba. I think this is the best solution kawai. Na nemi mace, ka nemi mace kai auren ka. A ni ma zan yi aure na kafin na dawo na barka lafiya." A fili Hajiya Mama ta karanta yadda kowa ya ji, girgiza kai ta yi, ta zauna dabas a kujera. Ta fara magana, "Those words, those words ba na sweetheart ba ne. Something is wrong." Ta ƙarshe magana tana hawaye. Idanu Faruk ya buɗe wanda suka kaɗa suka ja. Ya kalli iyayen nashi ya ce, "Mama, na san dama ba ta so na, tana yi ne don ta faranta muku. And now komai ya buɗu. I will call the number ta dawo gida, ni na fasa auren." Daga haka ya ɗauki wayar shi ya bar wajen, zuciyar shi na raɗaɗi. Ɗakin shi ya koma ya zauna akan kujera ya dafe kan shi, hawaye ne suka biyo kuncin shi. Da sauri ya sa hannu ya share. Cikin zafin rai ce, "You don't deserve my tears, Jalila." Amma ba zai yiwu ba zai iya daurewa don masifaffen son take ƙara ƙaruwa a zuciyar shi. Komai nata yana son shi, halinta, maganarta, tafiyarta, yanayinta. "Why, Jalila? Me yasa kika zaɓi cutar da zuciyata da ni kaina?" Ya faɗa da ƙarfi yana zamuwa daga kujera.
Har kusan 12 yana nan a haka, da ƙyar ya saita kan shi ya ɗauki wayar shi ya kira namba, tana ringing amma ba a ɗauka ba. Haka ya yi ta kira bai haƙura ba har kusan ƙarfe 1. Jalila kuwa ta daɗe ba ta bacci ba. Daga baya da ta ga matar ta yi bacci, ta sako daga gadon a hankali, ta ɗaga ƙarƙashin filo, ta zaro wayar, ta fita daga ɗakin cikin sanda. Kallon falon ta yi mai kyau da shi ba laifi. Da sauri ta kunna wayar ta cire security. Dai a daidai lokacin kiran Faruk ya kuma shigowa, ta gane number ɗin shi, hakan ya sa bata jira ko na sakan ba ta ɗaga tana sauke ajiyar zuciya. "Ya Faruk, ni ce, don Allah ka zo, ina nan Katsina, ban san location ɗin ba amma sace ni akai, don Allah, and please kar ka saka police a maganar." Ta ƙarashe magana kamar wanda numfashinta zai bar jikinta. Cikin ruɗewa Faruk ya ce, "Kin tabbata kina lafiya? And text ɗin da kika turo fa?" "Ban turo komai ba ya Faruk," ta faɗa tana hawaye. "It's okay, shikenan, I will be there insha Allah." Da ƙyar ya iya rintsawa zuwa safe, bai sanar da kowa ba, ya ɗauki hanyar Katsina. Police station ya je ya sanar da abin da ya faru. CP ne fito daga ofis ɗin shi yana gyara hular kanshi. Matashi ne mai ji da jini a jika, kyakkyawa ajin farko. Kallon shi Faruk ya ce, "Okay, daman a nan kake aiki?" Da mamaki mutumin ya kalle shi ya ce, "Ban gane ba, na ɗauka report ka kawo." Sai a lokacin Faruk ya lura da cewa wancan ɗin ya fi wannan manyanta. "Sorry, na ɗauka wani ne wanda na sani." Bai ce komai ba aka ɗauki motar 'yan sanda, sannan aka fara tracking number da Faruk ɗin ya bayar. Ba su wani sha wahala ba suka isa madaidaicin gidan. 'Yan sandan ne suka fito, sannan Faruk suka nufi cikin gidan. Lokacin Salman bai jima da zuwa ba, don da sassafe ya taho saboda ya tabbatar da bacewar wayar shi Jalila. Wayar shi Jalila kuwa ta kalle ta kulle kanta a toilet, kuma zuwa yanzu matar jiya ta fahimci ba matar shi bace kamar yadda ya faɗa. Ganin 'yan sanda ya sa Salman miƙewa da mamaki. Faruk ne ya shigo yana kallon gidan, sannan idanun shi suka sauka akan Salman. "You," ya faɗa yana ƙarasawa inda yake. Wani shegen naushi ya kai wa Salman, amma Salman ya tarbe yana kallon shi. "Ina ka kai min matata?" ya faɗa da ƙarfi sai da gidan ya amsa. Matar jiya kuwa duk ta tsure. Jalila ce ta fito daga ɗaki da gudu, da gudunta ta faɗa jikin Faruk da ke ta tada jijiyoyin ido. "Enough please Faruk," Jalila ta faɗa tana kuka. Lallai shi ne wannan, Faruk ya faɗa yana nuna wa 'yan sanda Salman. Kallon shi Jalila ta yi tana girgiza kai. Handcuff suka saka masa. Matar jiya kuwa kuka take tana roƙon su. Dukan shi Jalila ta fara yi tana kuka. "Me yasa ka taho da 'yan sanda? Me yasa?" Wajen Salman ta nufa ta tsaya tana share hawaye. "Karka damu Salman, insha Allah zaka fito." Cikin matsanancin kishi Faruk ya finciko ta daga gaban Salman ya haɗa ta jikin shi, sannan suka fita daga gidan. Har matar police station suka nufa su duka. Ofis ɗin CP suka shiga, Faruk, Jalila da kuma Salman, sai ɗan sanda guda ɗaya da matar na. Rubutu kaɗan mutum ya yi ya ɗago da ganin shi, idanun shi suka faɗa na Salman kamar wanda aka mintsila. CP ya miƙe yana zagayowa isa gaban Salman, wanda Salman daskarewa ya yi a tsaye, haka ma Jalila matar, sai Faruk da tuni yake shirin kamo bakin zaren. Kallon kallo suka tsaya yi, ya tabbas idan ba ɗan shekaru da Salman zai nuna wa CP ɗin ba da cewa za a yi twins ne saboda kamar da suke. Alama CPN ɗin ya yi wa police ɗin da ya fita, sai da ya yi masa salute sannan ya fita cikin girmamawa. Handcuff ɗin hannun Salman ya kwance yana bi hannun nashi da kallo. Shi ma Salman kallon shi kawai yake, yana jin wani abu na fisgar shi zuwa gare shi. CPN yana dagowa ya rungume Salman, hawaye na bin kuncin shi. Faruk, Jalila da kuma matan nan da Jalila ta ji Salman yana ce mata baba suka tsaya kallon ikon Allah. Shi ma Salman rungume shi yana ƙara jin bugun zuciyar shi na ƙaruwa. Sun ɗau lokaci a haka sannan CP ya sake shi yana ƙara kallon fuskar shi, ƙara rungume shi yana sauke ajiyar zuciya. Salman ne ya fara ƙoƙarin raba jikin shi da nashi, hakan ya sa CP ya sake shi. "Ku ɗin ‘yan uwa ne?" Faruk ya faɗa yana kallon su. Kafin su bashi amsa wayar shi ta fara ƙara. Ammi ce take kiran shi.
Bai ɗauka ba har ta katse sannan ya kira. Tun kafin ya magana ta fara faɗa, "Kana ina? To duk inda kake ka dawo gida yanzu, ga daddyn Jalila da na Jalil sun zo gari." Daga haka ta katse waya. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya tura mata da saƙon ya samu inda Jalilan take, suna nan tahowa, zai musu bayani. Bai jima da tura saƙon ba kiran daddyn Jalilan ya shigo wayar. Dagowa yayi yana sallama. Amsawa yayi sannan suka gaisa. "Kuna ina?" Shafa kan shi yana murmushi ya ce, "Muna Katsina Daddy, amma ga mu nan." "Okay, Allah ya dawo da ku lafiya," ya faɗa yana katse wayar. Kallon CP Faruku yayi ya ce, "Zan dawo ko zuwa gobe ne akan case ɗin, yanzu ni zan wuce." Baba ce ta ƙaraso inda yake da sauri ganin ya ja hannun Jalilan za su bar ofis ɗin. "Dan Allah bawan Allah ka yi haƙuri, wallahi ba halin shi ba ne, ni ɗin shaida ce, wallahi akasi aka samu. Dan Allah," ta ƙarashe magana tana matsar ƙwalla. "Baba, ki ƙyale shi dan Allah. A shirye nake da karɓar kowane irin hukunci ne, amma ba zan taɓa da na sanin abin da na yi ba in dai akan Jalila ne." Kallon shi CP yake yanda yake magana sak irin ta abban shi, yanda muryar take cike da zati da amo. Limshe kyawawan idanun shi yana ambaton Allah a ran shi. "Kaga bawan Allah, kurciya na damun Salman, dan Allah ka sa a sake shi," Baba ta faɗa tana durƙusa a ƙasa. Rintse ido Salman yayi yana jin wani zafi a ran shi. Da sauri Faruk ya ƙarasa ya ɗago ta yana girgiza kai sannan ya kalli Salman ya ce, "Wallahi duk sadda na ga ka ƙara kallonta," ya nuna Jalila da ke rakuɓe jikin shi, "zaka gane baka da wayo." Wani banzan kallo Salman ke wa Faruk. Kallon CP da idanun shi suke alimshe ya ce, "Ni dai na bar shi kuma na yafe masa, amma idan ku hukuma ba ku yafe ba, ku yi masa duk abin da za ku yi." Daga haka ya ja hannun Jalilan suka fice. Zama Salman yayi akan kujera yana kallon CP sannan ya ce, "Ina jiran ka. Buɗe ido." CP yayi ya kalli Salman sannan ya furzas da iska ya kalli Baba ya ce, "Baba, zauna a nan ko?" Ya nuna kujerar da ke facing ɗin Salman. Zama ta yi jikinta na rawa sannan CP ya zagaya ya zauna a mazaunin shi. "Me yasa ka sace ta?" Ba tare da shakka ko tsoro ba Salman ya ce, "Saboda ina son ta kuma ba zan iya jurar ganin za ta yi aure ba." Murmushi CP yayi yana kallon shi yanda ya haɗa rai. Wayar shi ya ɗauko ya kalli hoton family ɗinsu da ke kan wallpaper ɗin yana ƙara kallon abban shi sannan ya ɗago ya kalli Salman ya ce ya janye, amma mu nan ba za mu barka haka ba. Don wannan case ɗin naka babba ne. Cikin ko in kula Salman ya ce, "Ko ma menene za ku yi min, I'm ready for it. Wannan ita ce mamanka?" Kafin Baba ta yi magana ya ce, "Eh." Gaba ɗaya hope ɗin da yake da shi ya ji ya tafi babu, amma sai ya daure ya kalli Salman ya ce, "Ka taɓa ganin mutum mai kama da kai?" Kallon shi Salman ya yana ji wani abu ya ce, "Ga ka na gani." Murmushi CP ya sannan ya kalli Baba ya ce, "Baba, anya kuwa ba a canza miki ɗan nan naki a asibiti ba?" "A'a, ba a canza min shi ba," ta faɗa tana kallon Salman da shi ma ita yake kallo. "To Baba, za ki koma gida, za mu riƙe shi a nan." Babu yadda Baba ta iya, tana ji tana gani ta tafi ta bar Salman a hannun 'yan sanda. A can ɓangaren su Faruk kuwa tuƙi yake amma hankalin shi na kan Jalila da ke kuka. Sai da suka kusa isa Kano ya ɗan kalle ta ya ce, "Kin ce bai miki komai ba, kukan kuma na menene?" Harara ta watsa masa tana kauda kanta tana kallon titi kamar ba za ta ce komai ba. Ta jiyo ta kalle shi ta ce, "Ɗana fa yana lafiya? Ai kin san cinye shi zami ko? Kuma ina jin tambayar ki na yi ai." Share hawayenta ta yi tana gyara zamanta ta ce, "Ba sai na ce ma kar ka zo da 'yan sanda ba, yanzu Allah ne kaɗai ya san me za su yi masa." Ta ƙarshe magana tana roshiya da kuka. Wani wawan birki Faruk ya ja, zuciyar shi na zafi, ji yake kamar ya hambare ta. Ihu ta sa tana ƙoƙarin buɗe motar. Cikin tsawa ce, "Me haka? Ko kin fara hauka ne?" Kallon shi ta tun da suke bata taɓa ganin shi cikin wannan yanayin ba. Ba ƙaramin tsoro ya bata ba. "Fita, fita," ya faɗa da ƙarfi, jikinta har rawa yake yi ta buɗe motar ta fita tana ƙara sautin kukanta. Bai bi ta kanta ba ya ƙara wa motar wuta tun tana hango shi har ta daina hango shi. Tabbas ya san da ya ci gaba da ganinta zai iya mata wani abin, shi kuma baya so ya sa hannun shi a kanta. Amma sosai ran shi ke tafasa, yana jin wani azababban kishi na cinsa. Me take nufi? She even cares about him? Ya tambayi kanshi. Parking yayi ya gefe a gefen titi, ya kusa minti 10 a haka sai kuma ya tada mota kamar wanda aka tsikara ya yi reverse ya dawo inda ya sauke ta. Tana nan tsaye, sanyin safiya na hura ta, sai kuka take yi, gashi ko mayafi babu a jikinta. Fita yayi a motar ya buɗe mata, bata Bace musu ba ta shiga, shi ma ya zagayo shiga ya tada motar. In dai baki da ra'ayi, dan Allah Jalila, baki da ra'ayina, dan Allah Jalila, kar ki takura kanki akan dole sai kin aure ni. Ina son ki na sani, amma sai na fi farin ciki idan ya kasance ke kina cikin farin ciki. Shi kike so ko? Ya karasa magana yana kallon ta, sannan ya maida kan shi kan titi. Ni fa ban ce maka ina son shi ba. Okay, to me yasa kika damu da shi? Saboda shi din ba mutum ne wanda zai wulaƙanta ba ko? Kuma ni kadai ce ni kai na cewa ni ka daina cewa ina son shi bayan kuma kai zan aura. Murmushi yayi kaɗan ya kamo hannunta ya ce, kenan ni kike so? Ƙwace hannunta ta yi tana sunkuyar da kanta, bayan ta ya shafa a hankali. Da sauri ta ɗago tana zuba masa jajayen idanunta. Sorry, na daina, ya faɗa yana ɗauke hannun shi. Babu wanda ya ƙara magana har suka iso garin Kano. Sai da suka ci abinci sannan suka ɗauki hanyar gida. I'm sorry, ya faɗa yana kallon ta. Ni ma kai haƙuri, ta faɗa tana kallon waje. Ai ni na haƙura tun ɗazu, ya faɗa yana kallon titi. Ni ma haka ai, amma ka san me? Wannan CP yana kama da Salman sosai. Ni ma na gani. Ai da farko da na je ofis ɗin na ɗauka ai Salman ɗin ne, amma kin san ana samun irin hakan. Girgiza kai Jalilan ta yi ta ce, ba dai kama irin tasu ba. Jikina na bani dan uwansa ne. Ka san fa bashi da iyaye, tare muka taso a gidan marayu. Na Allah ina so ka bincika ka gani mu tabbatas. Dan kallon ta ya taɓa baki sannan ya ce, shikenan, tunda haka kike so. Daga nan motar ta yi shiru har suka isa gida. Ya danna hon, mai gadi ya buɗe musu gate suka shigo. Bata jira ya gyara parking ba, ta buɗe murfin motar ta nufi part ɗin Hajiya Mama da ɗan gudunta. Murmushi Faruk ya yana girgiza kai sannan ya gyara parking ɗin, ya kashe motar ya fito. Ya nufi part ɗin su Ammi. Da ɗan gudunta ta faɗa jikin Hajiya Mama da ke zaune kusa da Daddy da ke danna waya. Me haka, Daddy? Ya faɗa yana ajiye wayar shi. Ammi ce ta shigo riƙe da Little Jalil da ke tsala kuka. Ungwauna bacci ma ba ma yin sa muka yadda ya kamata ba. Sakin Hajiya Maman ta yi ta karɓi ɗanta tana kallon shi cikin soyayya. Mama Zainab, Daddy Jalila, Daddyn Jalila, Faruk, Umar da kuma Narnas da Farida ne suka shigo ɗakin suka zazzauna. Faɗa sosai aka yi wa Jalila, sannan daddyn marigayi Jalil ya kafa mata dokar hana fita sai dai tare da mijinta. Babu wani jimawa gida ya dawo normal. Aka ci gaba da gudanar da shagalin biki. A nan Umar ya bar Narnas ganin ta dage akan ba za ta koma ba. Shi da Farida ne kawai suka koma, dama yaran na makaranta. Sai yau da daddare sannan Jalila ta samu ta zauna ita da Narnas suka fara bubbuɗa kayan lefenta. Narnas sai santi take, ita kuwa Jalila murmushi kawai take tana yaba ƙoƙarin irin na Faruk. Shagulgulan biki sai tafiya suke yadda aka tsara. Jalila bata fita ko ina, bata fita ko ina, iyakacinta cikin gida. Saura kwana 4 a fara biki, kuma yau ne su Lawisa da ɗanta Salisu za su kwana har bayan biki sannan su tafi. Yan uwa na nesa duk sun zo, gidan ya cika sosai. Da safe misalin ƙarfe 10 mai gyaran jikinta ta fara aikin ta, sannan aka rangada mata jan lallanta wanda 'yan mata suka yi ta ɗauka a waya don ba ƙaramin tsaruwa yi ba. 22 hours ta yi sannan aka kira Lawisa da tun zuwanta take riƙe da Little Jalil ta ki bawa kowa. Yanzu ma yana bayanta ta kwaɓa baƙin lalle ta fara yaryala ma Jalilan kamar ba a hannu yake ba. Kamar ba hannu yake zana, kamar ba hannu ne yake zana shi ba. A hannu kawai aka yi mata. Farida ma ta zo, baki kawai aka yi mata a hannu. Nas kuwa kamar yadda aka yi wa amarya haka ta zauna aka yi mata. Washe gari aka fara shagalin biki. Jalila da ɗanta sun fito sun yi kyau kamar a sace su. Hotuna kuwa ba a magana don sun sha shi sosai. Walima aka yi a compound ɗin gidan wanda aka ƙawata da decoration. Wa'azi aka yi mai ratsa jiki da jini da akan zamantakewar aure. Sai magariba aka tashi. Washe gari kuma aka yi Mother's Evening. Komai an yi shi a wadace, shi ma a compound ɗin gidan aka yi. Jalila group 1 2 3 kuwa an sha wanka, kowace ta ƙure a daka. Abin ba a cewa komai sai wanda ya gani. Haka taro ya watse cike da farin ciki. Washe gari da misalin ƙarfe 10 aka ɗaura auren Faruk da amaryarsa Jalila akan sadaki ₦100,000. Jalila na zaune ana ɗaura mata ɗan kwali, farin lace ɗinta mai ratsin golden, fuska ta wasai da ita, ta sha light makeup, ta yi kyau ba na wasa ba. Gold ɗinta sai ɗaukar ido yake, sarƙa, ɗan kunne, Zobe da kuma abin hannu. Duk wanda ya kalle ta sau ɗaya sai ya ƙara. Ta yafa farin mayafi wanda aka ɗinka kwalliyar shi, lace ɗin a bakin shi aka ɗora mata a kanta. Golden ɗin takalminta Narnas ta ciro mata akwati half cover mai bala'in kyau amma flat wanda a kamfaninta aka ƙera shi. Turare mai sanyi aka fesa mata duk da ƙamshin da jikinta yake. Sannan Narnas ta ɗauko Little Jalil da shi ma ya ci ado suka fito. Faruk yana falo inda ake ta hotuna da iyaye da kakanni, bakin shi har kunne ya sha farar shadda da aikin golden. Umar ne ya shigo, shi ma exactly irin shigar da Faruk ya yi, babu bambanci. To masu sauraro, duka duka ina ga a nan ya kamata in dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu kwana lafiya.